Irin fitsarar da yake yi, sun zane shi da dorina, yana cewa ya duba bayansa, ya duba bayanka, wasu ka riƙa tattaka shi. To ai wannan abin da suka yi maka, ni wallahi ina gani da raina ya ɓaci, amma kuma sai ni ji raina bai ɓaci ba saboda irin abubuwan da kake yi. Da fari dai muna gode wa Allah da haƙuri da shugabanninmu suke da shi, musamman shugabannin da suke jihar Kano, musamman irin su mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, irin haƙuri da suka yi da dukka tozarci da dukka baƙaƙen maganganu da wani ɗan siyasa da aka yi shi wanda zamaninsu ya shige, zamaninsu ya shuɗe, yanzu ba a yayinsu. Yayi ake na matasa wa'anda suke nishaɗantar da mutane, suke faɗar abubuwan da ake buƙatar a faɗa. Amma maganar ko Ɗan Bilki ko maganar wani Aminu Mai Dawa, ai wannan duk magana ce ta awon igiya, magana ce ta igiya jiki. Abubuwan da muke so kullum mu rinka nusantar da su, daga bakin inda damar ka ta tsaya daga nan ta wani ta fara. Amma babu abin da ba sa zuwa su gaya mutane, shi sai ya rinka wani zaurance shi wannan mai dawa ɗin. To ba abin da duk ka shiga gurare da yawa ka je ka ɓata wa kanka lokaci, har ka zo kana wani cewa kana yaban Kawu, me alaƙar ka da Kawu, me haɗin ka da Kawu?
Eh, amma misali idan ka faɗa haka, wasu za su ga cewar idan zamanin riga ne, ai kuma zamanin naku yana nan dab da karewa, tunda magana ake ta tsari na gudanar da siyasa.
To Allah ya kai mu, amma za mu daɗe muna jan zaren mu.
Me yasa ka ce za ku
Allah da yardarsa? Saboda abin da muke yi, abin da talakawa suke so, bukatun talakawa, bukatun da muke faɗi shi suke so. Shi isa da Ganduje ya kai ni kabari ya ajiye ni, na ce ba na buƙatar wannan harka tasa ta makabarta, tunda ba a mai da hankali na a taimaki makabartar ba, balantana su masu aikin makabartar. An mai da hankali a ɗiban kayan al'umma ana sokawa a cikin ajihu. Wa'annan abubuwa su ne abubuwan baƙin ciki ni da nake tunani mun yi alaƙa ko mun haɗa shigifa a baya da ni da Ganduje. Wannan abin ina roƙon Allah ya yafe min, ina roƙon al'ummar jihar Kano na tallan da nai na abin da ba zai amfanar da al'ummar jihar Kano ba, na tallan Ganduje, ina roƙon al'umma su yafe min. Ina roƙon duk wanda na ɓatawa akan tallan da na ɗauko na Ganduje, to ina roƙon sa ya yafe.
Amma idan ka faɗa haka, ai kuma yayi maka rana, tunda ya ɗauki mukami ya baka, kuma ya san ka a matsayin dattijo kamar yadda ka sha faɗa a kafafen yaɗa labarai.
To me amfanin sanin da ya min? Ka je tun asuba kana ƙirga dala kana sokawa a ajihu, ni ka banni ina ƙirga kabari. Me amfanin wannan sanayyar?
Amma ba ya kai ka kusa da lahira inda
zaka kai ni kusa, shi ya je kusa da lahirar mai shekararsa 100 ba kaɗan, ni ya banni a duniya mana in ƙirga dala. Wa'annan abubuwa su ne abin takaici. Yanzu irin su Ɗan Bilki su zo su rinka yin wa'annan zantuttuka. Yanzu ka zo ka ce a'a, Uba Sani ne yasa aka yi maka wannan abin. Wannan ba abin ƙazafi ba ne ma da ake gani irin wa'annan abubuwa, tunda su wa'annan mai yiwuwa masoyansa ne suka ga irin wulakancin da kake wa al'ummar jihar Kano, ko sarakanmu, ko masu kuɗinmu, ko masu siyasanmu, babu abin da baka gaya musu. To sai suka ga su wannan shakiyancin ba za a yi musu a nan ba, suka yi maka alola, suka kama maka ruwa. To menene matsala?
Eh, amma misali idan ka faɗa haka, baka gani magana ake ta siyasa, idan za a ci gaba da tafiya a haka, kuma nan gaba ba ku sha ba, tunda wata
Ai tsaya ka ji, da siyasa ta da siyasar Ɗan Bilki ba iri ɗaya Ai siyasar jigon jaka ce ta Ɗan Bilki.
ba. Ta yaya za ta zama ba
Ba ka mutumin duk da ya taimake ka, ya kamata ka yarda cewa ya taimake ka, amma ba kana da mu'amala da mutum yau, gobe kuma a ji ka ka kuma kana rikici da shi ba. Ya kamata a rinka yin haƙuri da al'amarin duniya. Shekarar Ɗan Bilki 70 da wajen tara, amma har yanzu bai gane a ina yake ba. Mu kuwa ga mu muna matsakaitan dattawan arewa. Wa'annan mutanen da suka yi wannan alƙalanci na Kaduna, wallahi tallahi, wallahi tallahi, da zan gansu da ya wajaba in sa su a cikin ƙungiyar mu ta dattawan arewa.
Ya, amma kamar wani irin alƙalanci suka yi?
A'a, to gashi sun yi masa alƙalanci, irin fitsarar da yake yi, sun zane shi da dorina, yana cewa ya duba bayansa, ya duba bayanka, wasu ka riƙa tattaka shi. To ai wannan abin da suka yi maka, ni wallahi ina gani da raina ya ɓaci, amma kuma sai ni ji raina bai ɓaci ba saboda irin abubuwan da kake yi, irin abubuwan da kake ba su da
Eh, amma ba siyasa yake yi ba watakila.
Wallahi tsaya ka ji.
Siyasarsa an san shi tuntuni in wato faɗar gaskiya.
To waye san shi? Ai siyasar Ɗan Bilki, tsaya ka ji, ai siyasar Ɗan Bilki ta zo ƙarshe.
Ta yaya za ta zo ƙarshe tunda ana damawa da shi a sama?
To mutumin da ya ce Da ya haɗu, mutumin da ya ce da ya siyasa da Ganduje.
Ko a sahun sallah ba zai haɗu da Ganduje ba, amma sai gashi shi da Ganduje mun gansa suna tare, sun haɗa shigifa guda ɗaya.
Amma kaka manta fa babu maki na dindindin a siyasa, kuma ba masoyi kamar
Ni da ba tare muka yi mu'amala da Ɗan Bilkin ba, muka yi harkar siyasar da shi.
A mai gidanku ba, a matsayinsa na mai
To da yayi harkar mai gidan namu, ka tambaye shi tsakaninsa da Allah, wani irin zalunci ne bai min ba? Ne haƙuri na bashi da Allah. Yanzu gashi wannan ma mai yiwuwa sakayya ta ci. Wannan mutanen suka rinka yi ma alola, suna kama man ruwa, ji kake tawo ina da siga, maimakon ma ya ce ina da hawan jini, ina da hawan jini, wai hawan jini, ina da ciwon zuciya. Wannan ciwon ni ban taba jin sa ina da shi ba sai a
Lalle kai sai ka san yana da shi, tunda wataƙila an ci zarafinsa.
To me yasa bai faɗi ɗaya ciwon ba?
Eh, amma misali kamar ya bai faɗi wani ciwon ba, tunda wataƙila ana magana cewar a yanzu ma an kafa kwamiti waɗanda za su binciko waɗanda suka ci zarafinsa.
Dan Allah, dan Annabi Muhammadu, wa'anda aka kafa kwamiti su wa Allah, su wa Muhammadu manzan Allah, dan Allah su yi haƙuri, kada a kafa wani kwamiti.
Kamar ya su yi haƙuri?
Abin da ike yi ne ya same shi. Da a wannan lokacin da ya faɗi yana da hauhawar jini, yana da ciwon siga, yana da ciwon ƙoda, da sai ice kuma ina zuwa asibitin Bila, ba shi kenan ba?
To amma misali, Alhaji na Gode, idan ka faɗa ka kai daɗi kake ji saboda an ci zarafin wanda kake yin siyasa?
Ai ba zarafin sa aka ci ba, shi ya ci zarafin dan Allah, dan Annabi ka Me yasa ni ba su ci zarafi na ba?
Cin zarafi ne mana, gashi nan misali an fito an
Ban fi shi shura da shige ba a siyasa ba. Yanzu kai ka gani, tare da kai muka je muka gaida Allah a Saudiya. Kana ganin Laraba, har sarkin Maka ne ya ce a ɗau jirgi a ɗauko ni a kawo ni, ni kaɗai. Na ce a'a, cikin talaka zan shiga. Wannan irin abubuwa, mu mun zama manyan mutane, mun girma. La fahara ba kuma alfahari muke ba, ba ma cewa muna da kuɗi, amma duniya ta sani kakan babana shi ya fara hawa mota a kanan nan. Kowaye kai dole ka sallama a Alajiji. Ita kanta motar da amana zan iya kiranta ta zo gurina.
Za mu gyara gurin. To.
Amma saboda ba amana, kaga yanzu motocin da ake duk ko ina, wallahi ba wanda yake hawa motar da mu ne muka fara hawanta. In dai mota ce, duk wani mashahurin mai kuɗi sai ya zo gidanmu, zai ari motar da zai je zance a cikinta, a ganshi, a ce an ganshi a wani abu. Wallahi a Kano mu muka fara.
To amma kaka manta fa, wannan gobarar titi za ta zama wa Ɗan Bilki Kwamanda.
Wallahi ina taya shi murna, ina taya shi murna in ta zama gobarar titi, amma kuma ina taya shi jaje na bakin duka da ya ci. Ina jin daɗi, ina dariya, ina murna. Allah ya saka musu da alheri wa'annan mutane. Kai, Allah ya musu albarka.